Amsa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Once again, barkan ku da sake kasancewa da ni a cikin wannan sabon playlist da muka ɗauko muku na kalmomin cyber security zuwa Hausa. Okay, so yau muna 3 ga watan 4 shekara ta 2026. Ni mai recording wannan bidiyo suna na Fulani, wanda aka fi sani a duniyar internet. So a cikin wannan channel tamu ta Arewa Cyber Academy, channel ce da muka kirkira domin kawo muku ilimin cyber security kyauta ba tare da kun biya ko sisi ba. So muna da jadawalin karatu na kalmomin cyber security Hausa, wanda idan kuka duba a cikin wannan channel mun yi bidiyoyi ba ɗaya ba biyu ba akan abubuwan da suka shafi kalmomin cyber security zuwa Hausa. So topic namu na yau shine VPN. So ba tare da bata muku lokaci ba, bara mu je ga wannan tambayar. So aka ce menene VPN, wato Virtual Private Network? So VPN wata hanya ce ta musamman da take samar maka da sirri da kariya yayin da kake amfani da yanar gizo. So yanzu duniya ta lalace, muna adana bayananmu a kan intanet. So in dai muna adana bayananmu da sirrikanmu da suke da matuƙar amfani, so kun ga kenan ba za a rasa wanda suke attacking namu ba. So a nan ne VPN yanzu. VPN kaman in an ka ce abu virtual ne, ana nufin wani abu ne da yake da ta wani wuri daban. Private kuma wani yake da mallakin shi wanda ba mai iya samun access da shi. Network kuma shine haɗakar wannan abubuwan da suka haɗu wuri guda domin su taimaka maka shiga duniyar internet. So yanzu misali zan baku. Kai ne kake so ka shiga cikin kamfani ko kuma cikin wani kamfani ka yi bincike. So kuma baka son a samu bayanan wayarka. Ok, so abin da zaka yi shine zaka yi installing na VPN. Menene VPN? VPN wasu kwamfutoci ne da aka yi installing can wani wuri daban wanda ko kai baka san a ina suke ba. So za su baka dama ka shiga cikin wannan kwamfutoci su ara maka su remotely ba tare da ka je wurin ba. Za su ara maka wannan kwamfutocin, su ara maka IP address na wannan kwamfutocin, ka iya zuwa online ka yi research domin ka gano wani abu da yake da mahimmanci da kake son ka gano ba tare da ka bar information ɗinka akan wannan kwamfutar da ka je bincike ba. Saboda ka tabbatar da cewa duk abin da kake yi akwai abin da ake kira da IP address, wanda mun yi bidiyo akan shi a cikin wannan channel, zaka iya dubawa cikin playlist. Idan ka fahimci menene IP address, wannan bayanin da nake ba zai maka wuya ba. So IP address ɗin da aka samu naka za a iya bincike da shi a gano wace waya kake amfani da ita, kai ne kai attacking na organization kaza. So mafi yawanci haka suna amfani da wannan VPN domin su tare ma kansu information wanda ma'aikata ba za su iya scanning su gano su ba. Ok, so idan kana amfani da VPN, maimakon bayananka su tafi kai tsaye daga na'urarka zuwa duniyar yanar gizo inda kowa zai ganin su, VPN yana samar da wani tunnel ko kuma wata hanya ko rami na sirri wanda yake ɓoye bayananka ta hanyar encryption. So kun kenan magana da nake ta fita. So idan suka ara maka wannan kwamfutocin, za su dinga rufe sirrinka wanda za a iya canza abubuwan da kake so ka tura a duniyar intanet su zo a cikin wancan kwamfuta, sannan kwamfuta ta buɗe ta ga me kake so ka tura, ta tura a cikin intanet, sannan ta dawo maka da ansar, kai kuma ka dawo da ita. So yanzu bari in baku misalin VPN. Misali kai ne kake da ra'ayi na sayan wani abu wanda abun nan idan aka ce kai ka saye shi sunan ka zai ɓace cikin al'umma. So sai ka zo sai ka samu yaro. Yaron nan bai san ciwon kanshi ba, misali irin bai girma ba haka. So sai ka bashi information ɗinka, sai ka bashi takarda ka ce je wuri kaza. Ok, je wuri kaza, ko tare ka ga hanya kar ka bashi takardar ga, zo wuri kaza ka basuwa. Idan ka zo wurin nan ka ba su takardar nan, za a karanta a ga me kake so a ba wannan yaron ya dawo maka, ba tare da wanda ka je sayan abu wurin shi ya fahimci cewa kai ne kake so ka siya wannan abin ba. Shi yaro zai gani, shi kuma yaron kai ya sani dan kai ka aike shi wurin, kuma ka gaya mai sharaɗin cewa duk wanda zai tare shi a hanya kai ya bashi wannan information da ka bashi, ya kai shi inda kake so ya kai shi. To shine encryption, kamar a rufe abu ba tare da wani ya iya tarewa ga hanya ya samu information game da abin da aka tura ba. Okay, so yadda VPN yake aiki a sauƙaƙe: ɓoye adireshin IP address, wato masking kenan. VPN yana canza lambar shaidar na'urarka, wato IP address, zuwa wata lamba ta daban wanda yana sa ya zamo da wuya a gano inda kake ko kuma wane ne kai. So kamar bayanin da na gama yi kenan. Kun ga idan ka tura wancan yaro ya je so maka abubuwan da kake so ya so maka, ba ya za a yi masu scanning ko kuma masu bincike su iya gano cewa ai wannan yaron ba shi ya siya wannan abun ba, turo shi akai. Don kai me ka ɓoye kanka, ka tura yaron wurin sayan abin. So kun ga kenan a nan za mu iya cewa zai baka kariya da sirri domin gudanar da abubuwa a duniyar intanet. Ok, so bari mu bayani akan wannan kalma ta encryption. Encryption yana canza bayananka ko kuma lambobi na sirri wanda ko wani ya kama su ba zai iya karanta abin da ke ciki ba. So kamar bayanin da na muku, Bayan ka bashi takarda, idan ma wani ya tare shi ya anshi takardar, zai ga abubuwan da ka rubuta, shi ba zai iya ganewa ba. Wanda ka tura shi wurin shi ɗaya zai iya gane ga abubuwan da suke ciki, domin sirri ne. Kuma an riga an canza rubutun da yake cikin wannan takardar. Takardar ko wani ya tare shi ga hanya ya ansa ya karanta, ba zai gane abin da ake magana ba kai tsaye. Okay, sauya wuri, location kenan, wato spoofing, ka kwaikwayi wani wuri ka ce kana irin Lagos ko kuma kana wani wuri. Okay, kana iya zama a Nigeria amma VPN ya nuna kana Amurka ko Ingila. So kun ga amfanin VPN. Tunda na gaya muku wasu kwamfutoci ne da aka yi installing a wani wuri. So kun ga kenan idan aka yi installing nasu a America, ka je ka shiga cikin su ka yi bincike, za a gano daga America kake wannan aikin, ba daga Nigeria ba. So kun ga kenan VPN ya taimaka maka wajen ɓoye information naka. So dalilin amfani da VPNs: kariya ga public Wi-Fi. Idan kana amfani da Wi-Fi a filin jirgi ko cafe, barayi za su iya shiga su satar bayananka. VPN yana toshe wannan ƙofar tasu. Ok, so idan ka zo a irin airport haka ko kuma irin wasu gurare da ake shan kofi haka da sauransu, za ka ga suna da free Wi-Fi. So idan kai connecting na free Wi-Fi, ka saki IP address naka kenan. So in haka suka shiga a ciki, za su iya abin da ake kira da information gathering, tattara bayanai kenan akan information na IP address naka, kuma su iya canza ma wayanka kibla ko kuma na'urar ka da kibla ta kalli wani wuri wadda ba inda kake so ta kalla ba kenan. So idan kai installing VPN, ba za su samu information naka ba, sai dai information akan wancan VPN din da kake tampering da shi. Okay, so sai buɗe shafukan da aka toshe. Akwai shafukan yanar gizo da wasu ƙasashe suke toshewa, VPN yana taimakawa wajen buɗe su. So misali, za a kalli cewa akwai kamfani da ya fito a America. Kamfanin nan iya 'yan America yake ba dama su yi sayayya a ciki. So kai kuma ba ɗan America ke ba, kana Nigeria irina. So me kake so kai yanzu? Kana son ka shiga, lalle lalle sai ka shiga cikin wannan application. Kuma su suna da firewalls. Mun riga mun yi magana akan firewalls akan wannan channel. So idan kana buƙata, ka je ka kalli wannan video na firewalls. Za ka kalli ana bata sharuɗa ne domin ta tsara abubuwa da sauransu. So an riga an ba wannan page nasu firewalls cewa duk wanda ya zo daga Nigeria ku rufe shi. Duk wanda ya zo daga Niger ku rufe shi. Duk wanda ya zo daga ƙasashen da ba America ba ko kuma Ingila ko kuma United Nations na Arab, kar ku bar shi ya wuce. So kuma kai IP address naka yana nuna cewa kana Nigeria. Kun ga kenan baka da access. So dole za ka yi amfani da VPN ka iya shiga cikin wannan abin da aka rufe ka. Ta me? Ta hanyar aro kwamfuta da take a Ingila. Za ka aro IP address nata wanda zai nuna ma wannan file cewa a'a, nan ni daga America nake zuwa. So kuma baka America, kana Nigeria. So kun ga kenan VPN ya taimaka maka. Yana taimakawa wajen buɗe su. Ok, so sirrin yin bincike. Masu samar da yanar gizo kamar MTN ko Airtel ba za su iya ganin irin binciken da kake yi ba. To kun ga akwai hatsari kenan. So saboda idan ka bar IP address ɗinka kunne, duk wani searching da ka yi a duniyar internet, kamfanin da suke baka service suna kallon ka. Amma idan ka installation na VPN, ba za su ga abin da kake yi ba, because ana rufe bayanan da ka kafin a tura ma kamfanin VPN, kafin kamfanin VPN su tura a internet a dawo maka da su. So kamfanin MTN ba za su iya ganin abin da kake yi ba. Haɗarin amfani da VPN na kyauta. So kakka yi tunanin wai da an ce VPN yana baka kariya menene menene. To na gaya muku a cikin bidiyon da ya gabata, duk abin da aka ce kyauta ba kyauta ba ne, akwai abin da ake amfani da shi. So yawancin VPN na kyauta suna satar bayanan mutane su sayar da su ga kamfanonin talla ko kuma su sanya wa mutane ƙwayar cuta, wato malware. Zai fi kyau a yi amfani da wanda ake biya, wato paid VPNs kenan, domin samun cikakken tsaro. Kai ma ka san ba zai yiwu ba kamfani su ara maka waya, ok, ka je ka yi browsing kuma a cikin kyauta za ka yi wannan browsing ɗin. Su su sa data su ara maka waya kuma baka ƙasar su, kana wani wuri daban, a ce an ara maka wannan kwamfutar ka shiga ka yi duk abin da kake so ka yi, ba datar ka ba, ok, ba cajin ka ba, ba wutar lantarkin ka ba, kai baka sa komai ba, kawai kyauta, ba zai taɓa yiwuwa ba. So ya suke samun riba? Yadda suke samun riba shine za su zo su kwafi bayananka, su kwafi information da yake kan kwamfutar ka. Domin me? Domin su sayar ma kamfanin da ka yi rijista da su wanda suke sayar da kayayyaki. Misali, kwanakin baya na shiga a cikin wata manhaja ta sayar da takalma. So kawai sai na ga takalman da nake so ba tare da na gaya wannan kamfani cewa ai ina buƙatar wannan takalman ba. So ta yaya kamfanin suka iya gane cewa ina buƙatar takalma? Ta hanyar amfani da information da suka samu A ƙarƙashin application da suke kan wayata, wanda aka tattara aka tura musu, su kuma suka biya kai tsaye. Domin me? Domin su tallata min wannan abin da suka ji an ce ina so, domin me? Su sayar. Idan suka sayar, idan suka tallata min, zan saya. Kun ga kenan kuɗin sun fito su ma. So a nan ana amfani da information ɗinka ne ai attacking naka. So in kuka fahimta, za ku ga cewa a VPN na kyauta suna da matuƙar hatsari sosai, kar ku dinga amfani da su. Duk da mostly ba duk IP address na kyauta yake da hatsari ba, amma ni I recommend using IP address VPN da suke na biya. So VPN da suke na biya suna taimakawa mutum sosai wajen yin abubuwan shi cikin sirri ba tare da ya samu barazanar tsaro ba. Ok, so ina fatan duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya san menene VPN daga yanzu. So za a iya ansa tambayoyin VPN. Idan ka ji abokinka na tambaya akan VPN, ko kuma ka ji wani wuri aka tambaye ka menene VPN, za ka iya bada ansa. So mun gode da kallon wannan bidiyo. Ku yi liking, ku share, ku comment, ku subscription, domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa kawo muku bidiyoyi masu amfani makamantan wannan. So a wannan channel da muka ƙirƙira ta Arewa Cyber Academy, mun ƙirƙiri ta ne domin cyber security knowledge, wanda insha Allah kuka bi mu step by step za ku samu ilimoma da dama akan wannan channel, wanda zai taimaka muku ku cimma abin da kuke so ku cimma a ɓangaren cyber security skills, wanda insha Allah ni Fulani, wanda aka fi sani da Umaransi a duniyar internet, zai taimaka muku cimma abubuwan da kuke buƙata a duniyar internet. So wannan kenan, na barku lafiya.